Wani dattijo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce da shi, ayyukan addini sun yi mun yawa, kuma gashi shekaru sun ja, ba zan iya kiyaye kowane dare a ce sai na yi tsayuwa ba. Ka bani sirrin kawai, ka ban lakanin wani dare ne daren Lailatul Qadar, a cikinsa kaɗai zan tsaya in nema. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alaika bisabi'a, ka nemi daren wato 27. Kamar yadda kuma ya tabbata cikin Sahihu Muslim, Ubay ibn Ka'ab ya rantse, ce na san wani dare ne, ya ce ishi ne daren 27. Haka kuma Abdullahi ibn Abbas ya ce ni na gano lakanin daga Alkur'ani, daga sirrin tafsirin Alkur'ani, cewa daren 27 ne. Ya ce a daidai inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci yaushe ne daren, sai zama a daidai kalma ta 27 cikin kalmomi guda 30 ɗin da yake cikin surar Lailatul Qadar. Surar Lailatul Qadar ita ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Ya ce a daidai inda kalma ta 27 ta fada, a daidai nan ne Allah ya ce nan ne daren. Inda za ku taya ni kidaya da sai mu ƙirga. In na faɗi kalma ku ce ɗaya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya, hiya, hiya. Ya ce hiya, ita ce, ita ce, ita ce, hatta matla'il fajr. Haka muna fata Allah ya albarkace mu, Allah Ubangiji ya ba mu albarkar wannan dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuqim lailatal qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaida wannan daren, to an gafarta masa laifukansa gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.